A karo na biyu kenan. Yan Kwankwasiya yan ƙananu yanzu, saboda na yi magana kan manyan jiya, ina jin ko shekaran jiya. Ƙananan yan Kwankwasiya waɗanda kullum kuke yawo da dakon jar hula a kayan aƙida, waɗanda kuka ce ku makafi ne, ba ku ganin kowa, ba ku san kowa ba banda ɗan Musa, in ji ku ba in ji ni ba. Abin mamaki, kai a matsayinka na makaho, a matsayinka na wanda baka ganin kowa sai ɗan Musa, aƙidar ka shine duk inda yayi nan ka bi. Kana ganin in ka sauka daga layin da yake, ko da layin da zaka bi zaka samu wani abu, kana ganin kaman ka saba wa Allah. A lokacin da ka riƙe wannan aƙidar, to a lokacin da shi kansa ɗan Musa bai da wata aƙida. Daga sanda ya fara siyasa zuwa 99, zuwa daga 99 zuwa yanzu, ya canja jam'iyya, ina jin ya canja jam'iyya ta kusa 10. Kai mai aƙida mai yawo da jar hula. Saboda haka dole za mu dinga kiran ku, muna wayar da ku har kanku ya waye, kusan halin da kuke ciki, kusan inda kuka sa gaba. A lokacin da duk inda jagororin Kwankwasiya suka ga za su samu, nan suke tafiya. A lokacin ku kuke wahalar da kanku, a lokacin kuke jar hula, kuke yawo da jar hula, ku yi dakwanta. A lokacin kuke nuna ku yan aƙida ne. To wanda ya fi kowa aƙidar Kwankwasiya shine Abba Gida Gida, mai girma gwamnan Kano kenan. Shi ya fi kowa aƙida, shi ya fi kowa cin albarkacin Kwankwasiya. To ya batta. Wannan kaɗai shi zai haska maka cewa aƙida a siyasa ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Kai talaka wanda baka san abin da kake ba, kai talaka wanda kai ake bautarwa, kai ne ake zuwa a ruɗe ka da aƙida, amma ƙarya ne, babu wata aƙida. Domin wallahi in akwai aƙida, babu abin da zai sa ko da Abba zai rasa kujerar gwamna ya fita daga cikin tsari na NNPP ya koma APC cikin su Abdullahi Umar Ganduje, wallahi ba za ta yi ba. Amma saboda aƙidar ƙarya ce, ba ta gaske ba ne, da baki ne suke faɗa. Saboda haka shi sa suke wahalar da ku, suke bautar da ku. Ku duba a lokacin fa da a Kano aka kashe mutum bakwai, aka kashe yara shida da na bakwai da babu su kenan, matar gidan. A lokacin shi mai girma gwamna yana Abuja gurin Tinubu, suna sasantawa yadda za a karɓe shi a jam'iyyar APC. Ku gane, duk wani lissafi ba irin naku ake yi ba. A lokacin da ake wancan, a lokacin shi gwamna fa na Abuja. Lokacin da ya kamata a ce Kano a kulle ta sati guda ba aiki, adadin mutanen da aka kashe kenan, yara shida da uwarsu, su bakwai. Wallahi ya kamata in dai 'yan siyasa suna ɗaukar ran mutane da muhimmanci, ya kamata ko da ba komai a yi sati Kano ba aiki, don jimami, don jin cewa lallai duk wanda yake ganin cewa gwamnati bata damu da abin ba, ya ga cewa lallai gwamnati ta ɗau abin da muhimmanci. A wani rainin hankali wasu ya zo a ce an biya mai kujerar Saudiya, an biya mai kaza, an biya mai kaza. Suna yawo da hankalin mutane, sun yi gama siyasar su, sannan yanzu sun zo suna ƙara mutane siyasa a siyasance. Kuma a lokacin da aka kashe al'umma, a lokacin da aka zo aka yi mutane kisan gilla wajen guda wajen mutum bakwai, kurin wanda ke shine jagoransu kuma yana can yana ƙoƙarin siyasar sa. Sannan daga baya kuma sai ka daka ce wai kuma wai ka biya mutum wai kujerar hajji ko kuma menene. Me amfanin ta? Ba ta da wani amfani. Ai lokacin da mutum yake cikin bala'i, yake cikin bakin ciki da abin da yake damunsa, ka nuna kai ma ya dame ka. A watan muke ganin wai an hasko wani wai chairman din local government ne ko ne, mutum bakwai su mutu, wai a ga an hasko chairman din local government. Waɗannan su ne shugabannin, waɗannan su ne waɗanda kuke mutuwa saboda su, waɗanda sai sun ja ku sun kai ku inda ko sai kun tsaya da su a inda kuke ganin nan ne mafita, sai su ja ku kuma su kai ku inda suka ce nan ɗin ba mafita ba ne ba. Waɗanda za a kashe rayukanku su tafi sabgar su, waɗannan su ne waɗanda kuke yi. Saboda haka da wannan muke shawartar, da wannan muke ba al'ummar mu shawara. Dan siyasa, wallahi tallahi, in zaka so dan siyasa, in zaka bi shi, ka bi shi ala basirata, ka bi shi da hikima da tunani da hankali. Da kaga ka bi shi yana nema ya baka matsala, kawai manta da shi, kama wani wanda zaka samu abin da ya kamata ka samu. Wannan shine abin da ake.